Taimaka mawa suna cin abinci, Allah kaɗai ya san iyakarsu. Mun san ƙoƙarin da kake yanzu na ka samu ma al'umma Najeriya sauƙi da ɓangaren mai. Banda shi, Allah kaɗai san tunanin da kake yanzu na gaba. Dan ni na karanta a jarida, ban sani ba, amma na san an ce ma har ɓangaren abin da ya shafi ƙarfe za ka shiga wurin domin ka taimaka ma ƙasar mu zama productive. Wannan abubuwa ne wanda gwamnati ya kamata ta yi su, amma ka yi tsaye akan ka taimaki gwamnati domin ka sauƙaƙa mata. Sai ka yi ta haƙuri, dama shi wanda Allah ya ɗaukaka ba zai rasa mahassada ba. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara maka ƙarfin gwiwa, kada ka gajiya, domin mu mun san talaka kake kallo, ba wanda ke shugaban ƙasa ba ko gwamna ko wani. Kai kullum abinka shine ya talaka zai samu ya samu sauƙi. Muna roƙon Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, Allah shi ƙara taimaka maka, kuma dukkan abubuwan da ka shuka a ƙasar nan wanda ya shafi sana'o'i da sauransu, Allah ya tsare maka su, Allah ya tsare maka arzikinka. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara wannan danƙon zumunci, kuma muna tabbatar maka insha Allahu yadda kai alaƙa da marigayi shugaban ƙasa, muna nan a matsayin ƙannenka, muna son ka riƙe mu a ƙanne, kuma duk biyayyar da kake tunani za mu yi maka ita insha Allahu. Duk abin da kuma zai tashi na gidan nan, Allah ya so za mu sanar da kai, domin yadda muka san ka kuma a matsayin ƙannenka, za mu ci gaba da bibiyarka da yi maka biyayya in Allah ya so. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala yadda ka zo lafiya cikin aminci, Allah ya maida ka gida lafiya cikin aminci. Muna kuma yin addu'a ga mahaifiyar ku, ranka daɗe. Allah shi ƙara mata lafiya. Allah shi ƙara mata lafiya. Albarkar da ta sa maka.
Ran da Obasanjo ya zo, muna tare da shi, amma ban san zai zo nan da sabo. Ya dai ce an ba shi lokaci zai je wani je ya dawo. To da ya dawo shi ne muka wuce a Kigali, ni kuma na dawo jiya. Yau ne ma kuma zan sake a tafiya, to sai na cewar an mana rasuwa da ya kamata ne in zo wani abu ne, shi yasa ma ban yi wa ba, nace a zuwan ne ya kamata ni ba abun ba na waya ba ne ba. So gaskiya alaƙar da yake aka zo aka yi tun daga shi babban yayanmu Janar, na san lokacin da muna ɗan yara, to amma dai mun yi alaƙa da shi ƙwarai da gaske. Daga nan kuma dai shi marigayi President mun zaman lafiya da dukkanin. To na ga cewa dai ya kamata ce lallai tun da yake wannan mahaifin ce ta rasu. Kuma kamar da ka faɗi gaskiya wannan gidanmu ne, ba wai wani zai zo ce a'a ko baƙi ba ne ba, nan ba baƙi ba ne ba. Wannan gidanmu ne kuma an yi ƙaton rashi irin wannan. To Ubangiji Allah ji ƙanta da rai, Allah ya gafarta mata, Allah sa ta huta, kuma Allah sa aljanna firdausi ta mata. A wajen abun nan na Hajiya ɗin, abun nan ɗan shekaru, to shi sa ɗin ba mu iya zuwa da ita ba, amma na ce Allah in zo in yi gaisuwa on behalf of family namu. To Ubangiji Allah ji ƙanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya raya abin da yake bari, Ubangiji Allah ya sa albarka, Allah ya sa ya zama cewa dukkanin dangi kowa ya zama suna tare kamar inda lokacin da yake da rai. Ubangiji Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya sa a yi a gama lafiya. Sai mata addu'a. Salatu goma.
Salati 11 ga Annabi.